Sannan aka kawo su requirements a cikin zaɓen for the first time a tarihin masarautar Zazzau. Wannan kuma an sa wayannan requirements ne ni a eliminating dina. An zo an ce gashi academic qualification over 10, duk mun samu 10 over 10. An ce experience duka over 10, haka mun samu. Aka ce lafiya, duk aka ce kowa an ba shi 10 over 10. To sai aka zo aka ce wai an sa wai national honors. An san ni ba na national honors a lokacin nan. Sai zamana irin cewa aka sa over 5, sai aka bani 0 over 5. Amma an mance cewa ni shugaban ƙasa ne a lokacin nan, har lokacin da aka yi abin nan, saboda ni ne president ɗin Najeriya a Thailand da Myanmar a matsayina na ambassador.
Jakada ba.
To da wani national honor da ya wuce ce kai ne shugaban ƙasanku a wani gari, a wani ƙasa. To amma gaba ni 0 over 5. Aka zo sai aka ce district headship. To nan ne catch ɗin yake. Sun da ni ban yi hakimi mai ƙasa ba, sai aka ba da highest marks a nan wurin, over 20. Aka ce shi iya Allah ya jikan shi Bashari Aminu yana da 20 over 20. Munir Jafaru Yariman Zazzau a lokacin nan, madaki na yanzu, aka ce yana da 18 over 20. Ni aka ce ina da 0 over 20. Na ce to ko ban riƙe abin nan ƙasa ba, district ba, ƙalla na riƙe abin nan, ni jakadan Najeriya ne a wani wuri. Kuma wannan jakadancin Najeriya nan da aka yi, it should not be wani abin da zai sa a ce idan baka riƙe ƙasa ba, baka cancanta ka zama Sarkin Zazzau ba ko sarki a Najeriya ba. Akwai precedent. Sarkin Musulmi Dasuki consul general ne na Najeriya a Jidda da Sudan a 1960s, kafin ya dawo ya zama permanent secretary, ya zama private secretary na premier da sauransu. Shi ma diplomat ne, bai taba riƙe ƙasa ba, amma ya sarkin musulmi. Sarkin Musulmi wannan Sa'adun, shi ma general ne a soja, kuma defense attaché ne, shi ma diplomat ne a Pakistan. Bai taba riƙe ƙasa ba, ya yi sarkin musulmi. Sarkin Gwandu gashi nan, General Jega, bai riƙe ƙasa ba. Ya yi na title da na Ciroman Gwandu, ya yi sarkin Gwandu. In ka zo Sarkin Kano Ado Bayero, shi ne muke da similarity daga foreign service zuwa gidan sarauta. Daga can yana ambassador a Senegal, ya dawo, komi ba taɓa ma naɗa shi sarauta a Kano ba. Ga Sanusi nan, bai taɓa riƙe ƙasa ba, ya yi sarkin Kano. So yaushe ne a Zaria za a ce ya zama disqualification a baka 0 over 20? Mu baya ga wannan, dama ni ban yi expecting ba, saboda mene? Zaria is a very complex emirate compared to duk wani emirate a northern Nigeria. Duk abubuwan da suke faruwa wa wasu wurare, za ga abu ne wanda yake mai sauƙi. Dalilin da ya sa na ce haka, mu ne kaɗai emirate a arewa Nigeria wanda ke ba descendants din mutum da ya fara sarauta ne suke sarauta har yau ba. Malla daban muke, Bare-bari daban suke, Katsinawa daban suke, Sullubawa akwai Abdulsalam, shi ma daban yake. Ba wanda suke ba wai descendants mutum ɗaya ne ba kamar sauran emirates. Ko Kano gida ɗaya ne, jikokin mutum ɗaya ne, sai dai branches haka kawai. Sokoto ma haka, Gwandu ma haka, Bida ma haka.
Ga Sarkin Zazzau Malam Musa nan, ga Sarkin Zazzau Malam Sidi nan, ga Sarkin Zazzau Abubakar nan, ga Alu ɗan Sidi nan, duk gashi nan a zaune. Wa ya ce ba kai ba? Ɗawisu mai kyau da ado, jikan ɗan Galadima Abar jikan Wali Halliru, manya ɗan Ciroma Aminu.
Gwamnati ta ce ta yi cancelling. Da ta yi cancelling, ku je da kanku wayannan abubuwan da kuka ƙaƙƙara wanda yake abin nan ɗin nan, a yi abin nan zaɓen nan. Shi waziri ɗin He rejected two candidates for no reason. Ɗaya daga cikin gidanmu, nephew ɗina ne, Bunu, district head na cikin garin Kaduna. Ya zo da application ɗin shi, shi ma ya ƙi karɓar nashi. Sai akwai sarkin daji nan daga gidan Katsinawa, shi ma an ƙi karɓar nashi. Gwamnati ce sun fito gidan sarautar nan, sun cancanta a karɓi nasu. So maimakon mutum 11 da ya karɓa, aka ce a ƙara mutum biyu ɗin nan, an zama 13 kenan. Ku je ku sake zaɓen nan da kanku, kuma ku wayannan mutane su SSG da abin nan security su tsaya su tabbatar da an bi due process nan, amma su yi zaɓen nan da kansu. Suka yi zaɓen nan, iya suka fara sawa a farko. Sannan su kuma gwamnati suka ce first step kenan. Second stage, ba mu san recommendation ɗin. Sannan ma commissioner na chieftaincy affairs, idan sun gama marking duk gaba ɗaya a gabansu, kai collating result ɗin, a listing ɗinsu according to scores ɗin da suka yi ba da. Aka yi the first to the last, number 13. Sai aka ce to criteria na biyu, a yi grouping, Mallawa mutum nan suka yi contesting, a yi wa ya zo farko har zuwa Bare Bari nawa ne, shi ma daga wanda ya zo na ɗaya cikinsu har zuwa na ƙarshe, Katsinawa, then Sulubawa. Da aka yi grouping ɗin, sai ya kasance ni a gidan Mallawa ne na zo first, Yarima a gidan Bare Bari, Madakin Zazzau Munir kenan, ya zo first a gidan Bare Bari. Iya Bashari Aminu ya zo first a gidan Katsinawa. Kaga uku kenan ko? Sannan ɗan Galadiman Waziri ya zo shi kuma daga gidan Sulubawa. To kaga an samu mutum huɗu kenan. Kowane ɗaki sarauta sun zama represented, unbiased, based on the scores da su suka yi marking da kansu. Sai aka ce ok, to wannan mutum huɗu ɗin nan su ne za a yi considering ɗinsu. Gwamna ya kira meeting na duka sarakunan Kaduna State. Ya ce to na kira ku updating ɗinku akan abin da suka faru a Zaria, dalilin da ya sa na soke zaɓen nan kuma saboda akwai wasu abubuwa da aka yi wanda ke sun saba ma ka'ida sauransu. Suka ce, sarakunan suka ce to Excellency, kam mu yanzu mun gamsu. Ba an sa ni ne in gaya maka ba, but I'm pleased to inform you ga takarda nan, kai ne sabon Sarkin Zazzau. To a lokacin nan sai na yi sujudu shukur. Jim kaɗan, like 20 minutes after, shine sai ga waya, the first time ga shi wurin wancan mutumin, shi former waziri. To da na ga wayan sai na tabbatar da irin shi maganan da SSG din yi. Sai na ɗauka na ce, "Hello, kana ina ne?" Ba sallama, ba wani respect.
Ina mai fatan cewa za ku kasance tare da mu a kowane mako domin mu riƙa gutsuro muku kaɗan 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 daga cikin wannan doguwar hirar da muka yi da mai martaba har zuwa lokacin da wannan hira za ta kawo ƙarshe.
Lafiya wali, lafiya sadauki, lafiya adali, masu duniya Amadu, masu ƙasa Amadu, Amadu take tsara, Amadu take mahasada. Yau Allah ya ce a birnin Zazzau kai ne.